Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yatawadda'u ba'da al-ghusli min al-janabati. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance baya yin wanka, baya yin arwalla bayan wanka daga wankan janaba. Idan wankan janaba ne zai yi, to wani lokaci ya kasance bayan alwalla bayan wanka. Yace rawahu ashabu sunan wa lafzun li Ibn Majah. Ashabu sunan su suka ruwaito wannan hadisin, amma lafazin na Ibn Majah ne. Wa lafzu Abi Dawud, ya ce lafazin Abu Dawud, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yagtasilu wa yusalli raka'ataini, ya kasance yana yin wanka sannan kuma yayi salloli raka'o'i guda biyu, wa salatil ghadati, da sallar asuba. Idan yayi wanka zai yi raka'atanil fajri, daga nan kuma yayi sallar asuba. Wala arahu yuhdisu wudu'an ba'da al-ghusli, yake cewa ban wajen wanka wannan alwalai ba wanda zai tabbatar ma da cewa alwalarka ta walwale, to ka samu ka yi sallah da wannan alwalar ko da wannan wankan da ka yi. Sai malam ya ci gaba da cewa fa'idatun, fa'ida, wani bayani wanda malam zai ƙara, wanda zai ƙara fito da abubuwan ga fili. Yake cewa la yajibu alal mar'ati naqadu sha'riha fil ghusl min al janabati, baya wajaba ga mace ta kwance gashin kanta a lokacin da za ta yi wankan janaba. Idan wankan janaba ne mace za ta yi, to a wannan lokaci bai zama mata ba dole ta ce sai ta kwance kanta gaba ɗaya saboda wannan wankan da za ta yi. Yake cewa wa yalzimuha zalika fil ghusl min al hayd, amma dai kwance kai yana lazimtar ta a lokacin da za ta yi wanka na haila, wanda yake shi kun ga wankan haila wanka ne wanda ake yin shi sau ɗaya ga wata. Yana da jinkiri, yana da lokaci kamin ya wakana. Amma shi kuma wankan janaba abu ne wanda yake yawan wakanuwa lokaci bayan lokaci. To don haka idan wankan janaba ne mace za ta yi, ba a buƙatar ta kwance gashin kanta. Illa a wannan lokaci abin da ake so ta kula da shi, ta tabbatar da cewa ruwa sun yi me, sun kai a ƙarƙashin wannan mangayen nata ko tsorayen nata. Da fatan mun fahimci wannan. Shi ne ke cewa abin da at dalilin shi na faɗin wannan magana, an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Ummi Salama, Allah ya da ita ce, qultu ya Rasulallah, ni ce ya manzon Allah, inni imra'atun ashaddu dafra ra'asi, ni mace nike wanda yake ina da tulin manga mai yawa, mace nike wanda yake ina da ni'imar gashi, wanda yake wannan ni'imar gashin da ta sababar da idan an saƙa min manga, manga ta za ta yi kabri ƙwaran da gaske. Sai take tambaya, take cewa afa anquduhu li ghuslil janabati, shin idan na zo zan yi wankan janaba yanzu sai na kwance wannan tsoron nawa ko sai na kwance wannan mangartawa wadda yake tana da girman gaske? Ƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata la, a'a, idan wankan janaba ne zaki yi ba sai ke kwance wannan mangar taki ba. Innama ya kafiki, ki sani kawai ya ishe ki, an tuhathi ala ra'asiki thalatha hasayatin, ki kwamfato ruwa ki zubo saman kanki zubawa guda uku. A lokacin da ki ɗibi ruwa da tafin hannunki ki zubo su saman kanki sau uku, summa Tufidina alaykil ma, idan ki yi haka, daga nan sai ki, idan ki kwamfato ruwa, sai ki zubo su saman wa'annan kan naki, saman wa'annan tsorayen naki, kina zubawa, kina murzawa, har sai ki tabbatar da cewa lalle ƙasan wannan mangar ruwa sun samu. Shine ke cewa fatatahhirina, a wannan lokaci sai ki samu tsalkaka ko sai ki samu tabbacin cewa lalle ruwa sun kai ƙasan wannan mangar taki. Kun ga wannan shine abin da a addini, shine abin da a shari'a. Idan mutum ya ce ma abu ana yin shi, to abin da zai baka hujja, ya baka hujja cewa lalle ga dalilin shi daga Alkur'ani ko da ga dalilin shi daga sunna ana yi. Idan mutum ya ce ma ba a yin abu, to abin da kawai ya kamata ya baka hujjar shi daga Alkur'ani ko daga sunna, shikenan an gama. Addinin Musulunci baya da me, baya da kwana, ba abu ba ne wanda yake buƙatar sai an yi maka dubara, ga hili yake. Idan an baka hujja sai ka san cewa lalle wannan abu ne wanda yake yana da asali. Idan kuma baya da hujja, to wannan kuma ka san ba addinin Allah ba ne. To nan shine yake cewa wannan shine tabbaci ko shine hadisin da yake nuna cewa idan mace za ta yi wankan janaba tana da kitso, bai zama dole gare ta ba sai ta kwance wannan kitson nata. Za ta yi iyakacin ƙoƙarin yadda za ta ga cewa ruwa sun kai ƙarƙashin wannan gashin kan nata. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. Yake cewa wa an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya shaida da ita, anna Asma sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam an ghuslil mahidi. Haƙiƙa Asma'u ta tambayi Annabi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, dangane da wankan matar da take fama da zubar jini na rashin lafiya. Akwai damul haida, akwai damul istihada. Akwai jinin da yake zubo ma mace, wannan na a abun nan na haida ne, jini ne na al'ada su ta mata. Sannan kuma akwai jinin da yake zubo ma mace sanadiyyar rashin lafiya. To ita wannan Asma'u ƙaunar Aisha ce, matan Manzo sallallahu alaihi wasallam, shine take tambayar sa, to dangane da mace idan jini na rashin lafiya yana tuƙo mata, ya za ta yi, ya za ta yi wanka? Faƙala, sai Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, yake ce ma Asma'u, ta akhuzu ihda kunna ma'aha. A wannan tana tambayar sani dangane da abin da ya shafi mahid, jinin haida. Asma'u tana tambayar Manzo sallallahu alaihi wasallam yadda mace za ta yi me, za ta yi wanka idan ta gama al'ada. Faƙala, sai Manzo yake ce ma Asma'u, ta akuzu ihdakunna ma'aha wa sidrataha fatatahhur. Ɗaya daga cikinku idan ta gama al'adarta, yadda za ta yi wanka, sai ta samu ruwa. Bayan ta samu ruwa kuma za ta samu magarya, za ta yi amfani da magarya gefe ko ta samu wa'incan ruwa da za ta gabatar da wankanta na ibada. Sannan kuma sai ta samu wasu ruwa a cikin, sai ta zuba wannan garin magaryar ko kuma kunnen magaryar ko ala ayyati halin da duk wani abu wanda zai iya ɗaukar sunan magarya. Shine sai Manzo yake cewa fatatahhar, a wannan lokaci sai ta yi tsarki. Fatuhsina tuhura, idan ta zo sai ta kyautata yin wannan tsarki ɗin, sai ta yi arwalla, ta kyautata a wajen yin arwallarta. Summa tasubbu ala ra'siha, sai ta zuba ruwa saman kanta. Fatadlukuhu dalkan shadidan, sai ta cuɗanya kan nan nata cuɗanyawa mai kyau, ta cuɗanya da kyau da kyau yadda za ta samun tabbacin cewa ruwa sun kai a asalin kanta. Shi ne ke cewa hatta tabluga shu'una ra'siha, har sai ruwa sun kai duk inda sassan kanta yake ya tafi ruwa. Summa tasubbu alaiha alma, sannan sai ta zuba ruwa akan kanta ko akan sashen jikinta. Summa ta'khudhu firsatan mumassakatan fatatahhur biha. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai ta samu wata kaɗa wanda yake wannan kaɗar an sa mata Almiski, an sa mata turare, sai ta yi tsarki da shi. Faƙalat Asma'u, sai Asma'u take tambayar Manzo sallallahu alaihi wasallam, kaifa tatahhirina biha, ta yaya za ta yi tsarki da wannan kaɗar da aka sa ma turare? Faƙala subhanallah, sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Tatahhirina biha, abin da ake so ki yi tsarki kamar yadda kike yin tsarki da ruwa. Kenan ita Asma'u kasancewar ƙauna ce ga matan Manzo sallallahu alaihi wasallam, tana so sai ya fito ga hili ya faɗa mata yadda za a yi wannan tsarki din. Shi kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam yana mata kinaya cewa ai yadda za ta yi ta tsarkaku, ta yi tsarki, ta yi kamar yadda take yin tsarki da ruwa domin ta tsarkake al'aurata. To shine nan Aisha tana gefe tana jan abin da suke faɗi. Shi ce faqalat Aisha, sai Aisha Allah ya da ita take cewa ka annaha tukhfi zalika, kamar wannan maganar magana ce wanda yake ba wanda za a zo a abun gaɗinta a buɗa ta ga fili ba, ana ɓoye wani abu, ana mata kinaya ne dangane da ta tsalki a wajen al'aurarta. Shine ce tattabi'ina asarar dami. To ai abin da ake nufi, duk inda jini yake fitowa, inda can asalin jinin yake, ta nan ne zaki tsarki. To ala ayi ta halin, wannan malamai suke maganar cewa ita amfanin da mace za ta yi tsarki da magarya yana da wani amfani mai yawa, wanda yake daga cikin amfanin shi, ita magarya tana riƙe, tana ƙame nama ko duk abin da aka samu magarya za ka iske kuwa wannan lokacin can daure mutum ko miki yayi, idan aka tamna magarya aka laƙa a wurin, nan take zai mi wurin duk yadda yake da ruwa zai zamanto ya abin nan ya zama ya riƙe. To kamar wani abun gani aka ba su wani sinadari ne ko wani sirri ne a nan mata, mace a lokacin da ta yi al'ada, wannan jinin ya fita a cikin jikinta, kamar wannan magarya da za ta yi tsarki da shi zai taimaka mata wajen me jikinta ya kame, za ta koma kamar yadda take a farko. Kun ga wannan kenan. Sai kuma abu na biyu, shi kuma wannan almiski ko wannan turaren za amfani da shi, shi kuma zai taimaka mata wajen kamsasa mata jiki. Kaga sai ya zamanto ta samu me, ta samu riba biyu, gashi ta tsalkaku, sannan kuma gashi ta yi me, ta kamsasu, sannan kuma lafiyar jikinta ta dawo kamar yadda take farko. Sai yake cewa wa sa'altuhu an guslil janabati, sannan kuma sai ni tambaye shi dangane da yadda ake yin wankan janaba. Faƙala, sai ya ce ta'khudhu ma'an fatatahhar, mutum zai riƙi ruwa, idan ya yi riƙi ruwa zai yi arwalla. Fatuhsinu tuhura, idan ya zo wajen arwallan nan zai kyautata a wajen yin arwalla. Don haka a lokacin da mutum ya zo a wajen wankan janaba, abu na farko da zai yi, zai yi tsarki, zai wanke gaba gare shi, duk inda yake ganin wannan ƙazantar ta taɓa zai wanke. Idan ya gabatar da wannan tsarkin, daga nan sai ya je aiki na biyu, sai ya yi alwala. Shi ne ke cewa alwallan nan da zai yi, zai yi ta ne da kyau, ya kula da wanke kowace gaba kamar yadda yake kulawa a lokacin da yake alwallarsa ta sallah. Sai ci gaba da cewa aw tubliga tuhura, ko ya kai matuƙa a wajen yin tsarki, a wajen yin tsarki, ganin cewa ya wanke duk inda ƙazamta ta fito da inda ƙazamta ta taɓa. Haka ma idan ya zo wajen arwalla, ya tabbatar da cewa ya alwala mai kyau. Summa tasubbu ala ra'siha, daga nan sai ta zubo ruwa akan saman kanta. Don haka bayan an yi tsarki, an yi alwala, idan za a shiga a cikin aikin wanka, inda za a fara wankewa saman kai. Idan mutum ya wanke kanshi, ala ayyati hali, idan shuɗi ɗaya zai iya wadatarwa, walillahi alhamd, za ka iya shuɗi ɗaya. Idan kuma kana ganin shuɗi ɗaya ba zai wadatar da kai ba, ka samu tabbacin kanka ya wanku da kyau da kyau, sai ka je zuwa shuɗi biyu.
Idan har ma shuɗi biyu ɗin ma shi ma kaga alamun ka wanke kan so biyu bai wanku ba, to za ka je zuwa shuɗi na uku. Amma shuɗi na uku ɗin nan shine dama ta ƙarshe, baka samu ba ka ƙara sama da uku ɗin nan. Sai yake cewa hatta tabluga shu'una ra'siha, har sai ruwan nan sun kai inda duk sassan kan mace yake, da inda kike tunanin gashin kanki yake fitowa, duk inda ake ce masa wannan ra'as yana cikin kai, to za ki tabbatar da cewa lallai waɗannan ruwan sun yi me, sun kai a wajen. Summa tafidu alaiha alma'a, sannan sai ta kwararo ruwa, ta zubo ruwa saman kanta. Bayan an kamfato an zuba, sai a yi me, sai a kuma cuɗanya. Don haka zuba ruwa kawai ba zai wadatar ba, dole sai an yi me, sai an yi tadalik, sai an samu cuɗanyawa yadda duk inda gashin nan yake ruwa za su kai a wurin. Shi ne ke cewa fahazal hadisu sarihu fi tafriq bayna al-ghusl al-mar'ati min al-mahidi wa ghusliha min al-janabati. Wannan hadisin shine wanda as-sarihi, shine wanda ya bayyana ƙarara cewa akwai bambanci a tsakanin wankan mace na wankan haila da wankan janaba. Wannan hadisi yana bayyana mana cewa idan an zo a wajen wankan janaba da kuma wankan me, wankan haila suna da bambanci. Shine ke cewa haisu akkada alal ha'idi an tubaliga fi tadliki shadid, a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa a wajen wadda take wankan haiba cewa ta kai matuƙa a wajen cuɗanyawa, cuɗanyawa ƙwaran gaske. Da haka wanda yake wanka ne za ta yi wankan haiba, to idan ta zo wajen cuɗanya kanta, to za ta cuɗanya shi cuɗanyawa ƙwarar da gaske. Haka ma wata tahir, idan ta zo a wajen alwala da wajen tsalki, za ta yi mi, za ta kai iya matuƙa na ganin cewa ta yi mi, ta cuɗanya gaɓoɓin jikinta. Malam yu'akkad mislahu fi ghusliha min aljanabati, ya ce yadda manzo sallallahu alaihi wasallam bai ƙarfafa ba a wajen me, a wajen wankewa a wankan janaba, wanda yake a lokacin da ya zo bayani a wankan janaba bai ce mata cewa a'a, dole dole ba sai ta yi, sai ta kai matuƙa a wajen cuɗanyawa. To wannan shine abin da bambanci tsakanin wankan janaba da wankan haihuwa a wajen mata. Da haka siffar wankan duka guda ne. An fahimci wannan ko? Face niyya ita ce za ta bambanta. Wanda ta yi wannan wankan haiba masalan, niyyarta niyyar wankan haiba, wanda za ta yi kuma ita kuma wankan janaba, niyyarta niyyar wankan janaba. Illa a wajen cuɗanyawa ne kawai za a samu bambanci. Mai wankan haiba za ta cuɗanyawa, cuɗanyawa mai tsanani, domin me? Domin ta samu tabbaci da haƙiƙanin cewa ruwa sun kai ga sassan kanta da sassan jikinta. Sai ci gaba da cewa kama anna hadisa Ummi Salmata, kamar yadda ya zo cewa hadisin Ummi Salma dalilun ala adami wujubun naqdi fi gusliha min aljanabati, dalili ne wanda yake wajabta rashin kwance gashin kai a wajen wankan janaba. Da haka hadisin da muka karanta na farko na Ummu Salma yana nuna mana cewa idan mace wankan janaba ne za ta yi, wannan lokaci bai zama wajibi gare ta ba ta kwance gashin kanta. Amma idan wankan haiba ne, to wannan lokaci shi kuma an abin ga an ba ta dama, an wajabta mata ta kwance gashin kanta. Yace saboda me? Yake cewa saboda me? Wal aslu naqdu sha'ri, ya ce abin da a asali a wajen kwance gashin kai, litayaqqunu wusulil ma'i ila ma tahtahu, saboda a samu yaƙinin samuwar ruwa ga abin da yake ƙasan kai, gashin kai ɗin nan. Saboda idan mace ta kwance kanta, za ta samu tabbacin cewa lallai idan ta zubo ruwa, ruwan nan za su kwararo har su kai ga asalin kan fatar kanta. Shi ne ce illa annahu ufiya anhu fi guslil janabati li takarrurihi, sai dai an yi mata rangwame A wajen me? Wankan janaba. Saboda shi wankan janaba abu ne wanda yake yawan faruwa, ana yawan kokoma shi, abu ne wanda yake koyaushe yana iya faruwa, kuma ana iya a kammale shi akai akai. Wa wuqu'ul mushaqqati shadida fi naqdihi, a wannan lokaci idan an ce duk sadda mace za ta yi wankan janaba sai ta kwance gashin kanta, kaga akwai mushakka, akwai tsanani, akwai me, akwai wahala a ciki. To shi kuma addinin mu duk abin da an wahala baya me, baya koya muna ita a cikin addini. Bi khilafi ghuslil haidi, ya ce sabanin wankan haila, fa innahu fi shahri marratan, saboda shi wankan haila a cikin wata so ɗaya ne yake wakanuwa. Don haka idan ma ya wakanu aka ce mace dan za ta yi wankan haila ta kwance kanta, kaga babu me, babu wahala a ciki. Saboda me? Ko da za ta yi wannan aikin a cikin wata so ɗaya ne. Sai malla ya ci gaba da cewa fa'idatu, har yau jiya akwai wata fa'ida, ƙarin amfani ga mai karatun wannan littafi ko ƙarin bayani. Yake cewa la yajuzu lizawjaini, yana halatta ga ma'aurata guda biyu, mata da miji, an yagtasila ma'an, su yi wanka tare, fi makanin wahidin, a waje ɗaya. Yanzuru kullu minhuma ila aurati sahibihi, kowane ɗaya daga cikinsu yana kallo zuwa ga al'aurar abokinsa. Kun ga shi addini bai bar komai ba ko? Ya ce to abin da ya kamata musulmi ya sani, halal ne, ba laifi ba ne miji da mata su shiga su yi wanka a waje ɗaya, ko zai zamanto kowane zai kalli al'aurar wani. Wannan a shari'ar musulunci, a addini, ba laifi ba ne, ba komai a cikin wannan. Liƙaulihi, saboda faɗarsa, liƙauli Aisha ta radiyallahu anha, saboda faɗar Aisha, Allah ya da ita, kuntu agtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina wanka ni da manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min ina'in wahidin, a cikin abin wanka ɗaya, wa nahanu junuban, a halin muna halin janaba. Dan haka kaga idan janaba ta kama ka kai da iyalinka, to shari'a ta ba ku dama ku shiga ku yi wanka tare. In ma akwai ƙilan buƙatar ganin cewa lokaci zai iya wucewa idan aka ce wani ya jira sai wani ya fito, ko abin da duk zai iya kama wannan buƙatar ta kama, kaga wannan kasancewa an ba ku dama sai a je a yi domin abun ga a je a yi ibada ba tare da lokaci ya ƙure ba. In ma wannan sharaɗin ya kama, in ma ba wannan sharaɗi, ko da akwai lokaci cikakke, ya kasance dai kawai wannan damar ta ba ku, ko kun ga kuna iya wannan, to wannan idan ya wakana ba abin zargi ba ne, ba abin ganin laifi ba ne. Saboda ka san da wannan, shi addinin musulunci idan aka ce ma wannan shari'a ta yarda da shi, to idan kai baka iya aikatawa, idan ka ga wani ya aikata, kada ka ga laifin shi, kada ka zarge shi, yana da madogara akan aikata wannan aiki din. Allah madaukin sarki ya samu gane. Sai gaba ta gaba yake cewa al-agsalul mustahabba, wanka wanda yake mustahabbi ne, ana so musulmi idan wannan lalura ta kama shi ko matsala ta kama shi wannan wankan. Wayancan wankan da muka lissaho a baya wanka ne wanda suke na wajibi, na wajibai ne, dole dole idan lalura ta kama ka sai ka yi ɗaya daga cikinsu. Idan mace ta yi al'ada ta ƙare, wajibi ne ta yi wanka ko? Haka ma idan janaba ta kama musulmi, wajibi ne gare shi sai ya yi wanka. To shine nan wannan zai ma magana kuma akan wankan da yake na mustahabbi, an so ka yi, idan ma baka yi ba baka da me, baka da laifi. Idan kuma ka yi kuma za ka samu lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shine ke cewa wanka na farko, al-igtisalu inda kulli jima'in, wanka a yayin kowace saduwa. Idan alal misali mutum ya sadu da iyalin shi, an san cewa zai yi wanka ko? To sai ya kasance kuma bayan ka sadu da iyalinka ba ka yi wanka ba, sai kuma wata buƙata ta sake kama ka, Za ka sake mi? Za ka sake saduwa da kuma iyalinka karo na biyu. To wannan shine yake magana. To wannan tsakanin nan an so tsakanin na farko da na biyu ka gabatar da wanka. Yace mi? Li hadisi Abi Rafi'in, saboda hadisin Abi Rafi', annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakikar annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tafa zata lailatin ala nisa'ihi, ya zagaya a wani dare akan matansa, yagtasilu inda hazihi wa inda hazihi, sai ya kasance yana yin wanka a wajen wannan, yana yin wanka a wajen wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin dare guda ya zagaya ya tara da iyalinsa. To sai ya kasance duk lokacin da ya je ya tara da wannan zai gabatar da wanka. Haka ma bayan ya je ya tara da wannan sai ya gabatar da wanka. Ƙala, shine sai ya ce, Abi Rafi yake magana, fakultu ya Rasulallah, sai ce ya manzon Allah, ala taj'aluhu wahidan, shin wannan wankan ba za ka mai da shi wanka guda ba? Ya kasance ka bari sai in ka biya buƙatar ga bayan ka gama gaba ɗaya sai ka yi wanka guda. Ƙala, sai manzo yake ce masa, haza azka wa atyab wa athhar. Wannan haka ɗin da ka ga na yi wanka bayan na fito wajen kowace ɗaya daga cikinsu ya fi tsarkakuwa, kuma ya fi zama mafi tsafta, kuma ya fi zama mafi kyawu. Abu ne wanda ya fi zama daidai, ya fi dacewa. Don haka idan ya samu haka na shi ne daidai. Idan kuma ma bai samu ba, kuma ba za a ce mutum akwai wani laifi da ya aikata ba akan yi wanka guda bayan tarawa ɗaya bayan ɗaya. An fahimci wannan ko? To sai abu na biyu, wanka na biyu daga cikin wankan da ake so mutum ya yi shi ne ke cewa igtisalul mustahadati li kulli salatin, wankan mace wanda yake tana fama da rashin lafiya na zubar jini, shine istihaba, shi ake kira istihada ko? To mace idan tana istihaba, ya kasance duk lokacin da za ta yi sallah sai ta yi, sai ta gabatar da wanka. Shi ne ke cewa aulul zuhuri wal asr jami'an muslan, ko kuma a'a, a lokacin da za ta yi sallar azhar da sallar la'asar sai ta haɗe su, sai ta yi wanka guda. Walil maghrib wal isha'i jami'an guslan, a lokacin da za ta yi magriba da isha'i sai ta yi wanka guda, sai ta haɗe sallolin guda biyu. Walil fajri guslan, a lokacin da za ta yi sallar asuba sai ta yi wanka guda. To ita ma yin wannan aikin na a wannan aikin mustahabbi ne, an so ta yi wannan. Yake cewa hadisi Aisha radiyallahu anha qalat, saboda hadisin Aisha Allah da ita ta ce, inna ummi Habiba, haƙiƙa uwar Habiba, istuhidat fi ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta samu matsala ta zubar jinin rashin lafiya a lokacin manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa amaraha bil ghusli li kulli salatin, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce ta da ta yi wanka a lokacin kowace sallah. Duk sanda za ta yi sallah sai ta gabatar da yin wanka. Wannan hadis shi ne ke cewa wa fi riwayatin anha, ya zo a cikin wata riwaya har jiya dangane da ita Aisha, take cewa istuhidat imra'atun ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta samu lalura ta zubar jinin rashin lafiya akan lokacin manzo tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fa umirat, sai aka umarce ta an tu'ajjila al-asra wa tu'akhkhira az-zuhra, ta jinkirta sallar la'asar sai ta gaggauta, ta jinkirta la'asar ta gaggauta azhar, sai ta haɗa su lokaci guda. Idan za ta yi a idan azhar ta yi masalan ko sai ta yi mi, sai ta jinkirta ta, sai lokacin la'asar ya yi kusan matsowa sai ta yi mi, sai ta jayo ta, sai ta yi wanka guda, sai ta yi salloli guda biyu da wanka guda.
Shine ke cewa wa tagtasila lahuma ghuslan wahidan, sai ta yi wanka guda ga wa'annan sallolin guda biyu. Wa tu'akhkhira al-maghriba, sai ta jinkirta magriba. Wa tu'ajjila al-isha'a, ta gaggauto da sallar isha'i. Wa tagtasilu lahuma ghuslan wahida, sai ta yi musu suma wanka guda. Wa tagtasilu li salati subhi ghuslan, sai ta yi wanka domin sallar asuba wanka guda. Tunda salloli guda biyar ne, wa'incan biyu za su haɗu, azahar da la'asar ita za ta haɗu, magariba da isha'i za ta haɗu, ita kuma asuba gefe sai ita a yi mata wanka guda. Na. Ya so guda take? Na'am. To shi ga ƙa'ida idan aka ce istihada, wancan jinin rashin lafiya, shi yana zuwa ne bila tartib, ba tare da wani tsari ba, ko kuma zai zamanto yana zuwa ba adadi. Kaga ita in so guda yake zuwa, kaga nata sai ta duba ta gani jini ne na haiba ko na istihada, saboda akwai bambanci tsakanin shi jinin al'ada da jinin rashin lafiya. Wanda yake kaga mata idan ba su da ganewa, wata tana yawancin jinin haiba ne, kaga in bata bambance ba sai ta mishi hukunci na jinin istihada. Ala ayi ta halin dai, in dai ta san cewa ga adadin lokacin da take yin al'ada, kuma al'adar nan kuma ga yadda take zo mata, sai ta ga cewa wannan da ya zo mata ba shi ba ne, to za ta yi bi wannan hukunci, jininta ya zamo jini ne na rashin lafiya. Ka fahimci wannan? Da haka mata su suka fi dacewa su yi karatu, yan uwa, saboda ga lamarin jinin na abu ne wanda yake yana da rikitarwa mai girman gaske, wanda yake idan babu ilimi to sai ka iske an shiga a cikin ruɗani, an shiga a cikin wata matsala ta daban. Saboda a lokacin da mace take fama da rashin lafiya, kaga wannan jinin rashin lafiya ba zai hana mata ta yi sallah ba, ba zai hana mata mijinta ya take ta ba. To kaga dole ta san da shi, ta san kuma hukunce hukuncen shi. To a lokacin da kuma take fama da wancan jini na haiba, to shi kaga wannan lokacin haramun ne ta yi sallah, haramun ne ta yi azumi, haramun ne mijinta ya kusance ta. To kaga wannan abu ne wanda yake idan babu sani a ciki, to sai ya zamanto sun cakuɗe, ba yadda za a yi kuma a iya gane su da jahilci. Na. Kun gani ko? Kun gani ko?
Kwanan suka tsaya a duk kwana 4, daga wannan huɗu sun ƙare, ya ci gaba da
Ya kamata a ci gaba da ibada. Kamar mace da za ta sati 3 jini yana tuko mata, to sai ta auna ta gani shin a lokacin da take al'ada kwana nawa ne take zuniki jini yake zubo mata. Idan ta auna ta ga cewa kwana 3 ne jini yake zubo mata na al'ada, to da zaran ta yi kwana 3 bai bar zubowa ba, to wanda zai biyo baya kawai sai ta lissafta shi cikin jinin rashin lafiya. To a lokacin da take cikin jinin rashin lafiya ba za ta bar ibada ba, za ta ci gaba da sallar ta, za ta ci gaba da komai nata na ibada. To shine aka ce idan za ta yi sallah, an so gare ta sai ta yi wanka duk lokacin da za ta yi sallah. Amma sallah ɗin nan sai ta haɗa sallah biyu, ta haɗa azahar da la'asar da wanka guda, ta haɗa magrib da isha'i da wanka guda, asuba sai ta yi wanka guda. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Sai abu na uku wanda aka so idan ya samu ga mutum ya yi wanka shine al-iktisal ba'da al-igma, wanka bayan mutum ya suma. Idan mutum wani rashin lafiya ya kama shi ko wani abu ya same shi ya suma, to idan ya farka to an so ya yi me? Ya yi wanka. Shi ne ke cewa hadisi Aisha radiyallahu anha qalat, saboda hadisin Aisha Allah ya da ita ta ce, sakula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya yi rashin lafiya, wanda yake wannan rashin lafiya sai da jikinsa ya yi nauyi har ya kasance nauyin rashin lafiyar ya nauyaya a kan shi. Fakala a sallan nasu, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwarkwado sai yake tambaya cewa mutane sun yi sallah, shin ko mutane sun yi sallah?
Faƙulna la, sai aka ce masa a'a, ba a yi sallah ba. Hum yantazirunaka ya Rasulullah, mutane suna nan suna jiran ka fito domin ka ba su sallah. Faƙala, sai manzo sai ya da min Allah sabata gare shi ya ce, id'uli ma'an fil mikhdabin, ku saka mini ruwa a cikin wani abu wanda ake amfani da shi idan an sa ruwa domin a yi wanka ko a yi wanki ko a yi wani abu buƙata da shi. Kenan ku saka mini ruwa a cikin abin da zan samu in watsa ruwa. Faqadimna, qalat, sai Aisha ta ce, fa fa'alna, sai muka aikata ma manzo haka, muka sa mai ruwa a cikin wannan wurin da ake sa ruwa. Fagtasala, sai yayi wanka. Summa zahaba liyanu'a, manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wankan nan sai ya je domin ya sunkuya. Fa ugumiya alaihi, sai ya sake suma, sai suma ya kama shi, ya sake sumewa karo na biyu. Summa afaka, daga nan baya sai ya farka. Faƙala a sallan nas, sai ke cewa mutane sun yi sallah? Fa kulna, sai muka ce, la, hum yantazirunaka ya Rasulullah, manzo sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan ba su yi sallah ba, suna nan suna jiran fitowarka. Faƙala, sai ya ce, id'u li ma'an, ku zuba mini ruwa, fil mikhdab, a wajen da zan yi wanka. Qalat, sai Aisha ta ce, fa alna, sai muka aikata, muka sa masa ruwa. Fagtasala, yayi wanka. Summa zahaba li yanu'a, sai ya yunkura domin ya tashi. Fa ugmiya alaihi,